أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah za mu dora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 5. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da waɗanda suke aikata laifuffuka, suke aikata miyagun ayyuka. Allah ya ce suna tsammani za su tafi munanan ayyukansu ya sha a banza? Am hasiban ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna? Allah ya ce yanzu waɗanda suke aikata munanan ayyuka tsammani suke yi za su tafi salon alun ba abin da zai biyo baya? Allah ya ce sa'a ma yahkumun. Wannan tunanin Allah ya ce ya munana. Idan dai mutum yana tunanin zai yi laifi, al'umma za ta yi laifi, jama'a za su yi laifi, bayan sun yi laifin kuma abun ya tafi a banza ba abun da zai biyo baya, Allah ya ce to wannan hukuncin hukunci ya munana. Mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da al'ummomin da suka shuɗe. Iblis yana daga cikin waɗanda Allah ya nuna mishi daraja da kima. Ba mala'ika ba ne ba, aljani ne. Allah ya ɗauke shi saboda a kimanta shi, a darajanta shi, ya sa shi a cikin tawagar mala'iku. Kaga kuwa ai an kimanta shi. Abinda ya mai da shi baya ya zama la'ananne shine laifi. Allah ya gaya mana yadda ya yi da Adawa, ya gaya mana yadda ya yi da Samudawa, ya gaya mana yadda ya yi da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, ya gaya mana yadda ya yi da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. To in dai saɓon Allah ne, babu yadda za a yi al'umma ko wani ya tsunduma cikin saɓon Allah kuma ya zauna lafiya. Amma duk saɓon Allah da bawa zai yi, duk saɓon Allah da al'umma za ta yi, daga lokacin da suka tuba, ya tuba, tuba nagartacciya, to kuma ruwa ta sha. Yana daga cikin rahamar Allah. In dai mutum zai tuba, to insha Allah ya tsira. Daga cikin al'ummomi waɗanda suka taɓa ribatar wannan damar su ne mutanen Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat.
قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat Fanafa'aha imanuha. Allah ya ce ina ma a ce wata alƙarya ta yi imani, imaninta ya amfane ta. Allah ya ce amma duk ba su yi haka ba. Wane ne suka yi imani daga cikin alƙaryun nan? Wacce ce ta yi imani daga cikin alƙaryun nan, imaninta ya amfane ta? Allah ya ce illa kama Yunus, sai mutanen Annabi Yunus. Lokacin da Annabi Yunus ya yi kira, ya yi da'awa, abubuwa suka kankama, ya haɗu da kangararrun mutane, yana kiransu zuwa ga Allah, ana mishi atule, ana mishi ihu, ana bijire mishi, ana mishi barazanar kisa. To sai ya yi fushi, sai ya bar alƙaryar. Wannan fitansa daga alƙaryan shine abin da ya faru da shi, ya faru da shi na haɗiye shi da kifi yayi. To bayan Annabi Yunus alaihi salatu wasalam ya fita, dattawan wannan alƙarya da waɗanda suke da tunaninsu da suka ji kwana ɗaya biyu shiru ba wa'azi, sai suka zauna suka ce to akwai matsala. Domin a bisa sunnar Allah, duk alƙaryan da aka tura mata manzo ba ta yi imani ba, idan Allah zai halakar da ita, cewa manzon yake ya fita ya tafi abunsa. Tun da kuka ga mutumin nan bayin, mu shafa ma kanmu ruwa. Bayan Annabi Yunus duka sai suka yi imani, kowa ya gyara, aka daidaita sahu. Guguwar da Allah ya turo wacce za a musu ruwan wuta da ita, guguwar har ta taso. Allah ce kashafna anhum azabal kizi fil hayatid duniya, sai muka yaye musu wannan azabar walakancin a nan rayuwar duniya. Wa matta'anahum ilahin, Allah ce muka jiyar da su daɗi, ma'ana muka samar musu da natsuwa da kwanciyar hankali da walwala bayan imaninsu. Allah ce kuma har zuwa ƙayyadadden lokaci na ƙarshen ajalinsu. Jama'a mun fahimta? To haka al'amarin Allah yake. In dai an tuba an gyara, to kuma abin Allah komai ya wuce. Allah ya ce walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما.
Allahu akbar. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Allah ya ce ibadur Rahman su ne waɗanda ba su bauta ma Allah tare da wani abin bauta daban. La yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba su kiran wani, ba su bautan wani tare da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sannan ba su kashe rai da Allah ya haramta a kashe ta babu haƙƙi. Allah sai ya ce wala yaznun, Allah ya ce kuma ba su zina. Wa man yaf'al zalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka, yalka athama, Allah ce zai gamu da bala'i, mummunan sakamakon aikinsa. Yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyama, Allah ya ce za a ninninka mishi azaba ranar alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wannan walakancin, a cikin kaskanci. Allah sai ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, yayi aiki mai kyau. Allah sai ce fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Allah ce to irin waɗannan Allah kan rikidar ya juyar da munanan ayyukansu su koma kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu gafurar rahima, Allah mai gafara ne, Allah mai jinkai.
Idan da a ce mutum ma'abucin ashar ne, magana ɗaya biyu zai yi ashar, sai ya gane, sai ya tuba, sai ya daina, to duk ashar ɗaya da ya yi a baya Allah zai rubuta mishi kamar tasbihi ya yi. Shi yasa wadda zai tuba a laifi, wallahi ya sha kwana. To yana daga cikin tsarin Allah, yana daga cikin tsarin Allah. Amma duka sauran al'ummomin haka suka zo da ido, suna saɓon Allah, aka yi musu alamomi da ke nuna fa al'amarin ya zo, suka yi watsi da shi, ƙarshe haka aka cin musu. Allah ya ce, man kana yarju liqa Allahi fa inna ajalallahi la'at. Amma duk wanda zai yi imani yana kuma ayyuka nagari don yana fatar haɗuwa da Allah lami lafiya, fa inna ajalallahi la'at. Allah ce to ajalin Allah yana tafi, ajalin Allah yana tafi. Fa inna ajalallahi la'at. Wani yaro ɗazuman sigiri yake turo mun namban wayan mahaifinsa, na kira shi kafin na shiga tafsirin. Allah ya sa ma yaron sona da ƙaunana. Bai wuce shekara 6 ba da ya ji mun buɗe masallaci, ya matsa wa mahaifin yana so ya zo shi ma a yi tafsiri da shi. To bai ɗan ji daɗin jikinsa ba, zuwa shekaran jiya sai jikin ya ɗan warware, ya matsa wa mahaifin yana so ya zo a yi tafsiri da shi. Jiya mahaifin ya ɗauko shi a mota suna zuwa nan Bauchi, kafin su iso Birnin Kudu yaron ya rasu. Ana ce mai Abdulrahman.
Allahu Akbar.
Allah ya sa mai ceto ne, Allah ya sa mai ceto ne.
Amin. Amin. Allahu Akbar.
Fa inna ajalallahi la'at. Ajalin Allah yana tafe ko yau ko gobe, ko yau ko gobe, ko yau ko gobe. To Allah ce duk wanda yake fatar ya haɗu da ni lami lafiya, Allah ya ce jirgin yana zuwa. Ita rayuwar duniya yadda ka san mota ce da ake lodi, yau akwai wadda aka loda aka kai, shekaran jiya akwai wadda aka loda aka kai su, na yau kuma ba su ne shekaran jiya ba, na jiya ba su ba ne. To lodin da za a yi gobe kuma ba shi ba ne ne. Amma dai dole layi zai zo kanka, dole layi zai zo kanka. Amin, amin. Allah ya mishi rahama. Wa huwa sami'ul alim. Allah mai ji ne, Allah mai ilimi ne. To sai Allah ya ce,
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Allah ya ce wa man jahada, wadda yayi jihadi don daga kalmar Allah, wa man jahada, wadda yayi aiki, yayi hidima, yayi faɗi tashi don ci gaban addinin Allah, Allah ce fa inna ma yujahidu li nafsihi. Allah ya ce yana wannan jihadi ne makansa. Suna daga cikin ayoyi masu taɓa zuciya a cikin Alkur'ani. Malam, ka ji Allah yana cewa duk abin da ka yi makanka kai ba, duk abin da ka yi makanka kai. Man amila salihan falinafsi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
In ahsantum ahsantum li anfusikum.
أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Wa man yatazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi.
يتزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi.
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi.
فإنما ينكث على نفسه.
Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsihi.
يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah kenan.
Ya ce man amila salihan fali nafsi. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, Allah ya ce ma kansa yayi wa. Wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce wanda yayi mummunan aiki, Allah ya ce ma kansa yayi wa. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Allah ya ce wanda yayi godiya ma Allah, Allah ya ce ba Allah ne zai karu da godiyar ba, shi ma godiyar ma kansa yayi wa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Wanda yayi alkawarin addini, bin Allah, taimako, ya janye hannunsa, Allah ya ce ya janye ne ma kansa. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wanda kaga yana tsarkaka, yana gyara kansa, Allah ya ce shi ma yana gyara kansa ne ma kansa. Wa man yatazakka, wanda ya kaurace ma shirka. Wa man yatazakka, wanda ya kaurace ma tsafe-tsafe. Ana ce mishi jinyan kan nan fa sai an hada da kaza, yana cewa a a a a. Allah ce to wa kansa yake yi. Wa man yatazakka, wadda canjin wani ya makale a gunsa ya mai da canjin, fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce ba wa mai canjin ya mayar wa canji ba, kansa ya mayar wa canji. Duk abin da kai, wallahi kana yi wa kanka. Malam, duk abin da kai kana yi wa kanka ne. Kuma mafi haɗarin abin da muke yi shine duka kuma kowa zai ga abin da muka yi. Ka'idar Allah ke wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ce ba abin da ɗan adam zai samu sai abin da ya aikata. Wa anna sa'ayahu sawfa yura. Allah ce kuma abin da yake kowa zai gani. Summa yujzahu aljaza al-awfa, sannan a mai sakamako cikakke akan aikinsa. Kowa makansa yake yi wa, kowa wa kansa yake yi wa. Wadda aka yi tarawihi raka'a huɗu ya fita, wa kansa. Wadda ya yi shida kafin ya fita, wa kansa. Wadda ya bari aka gama gaba ɗaya da shi, wa kansa. Wallahi in sallah ma ka bari, wa kanka. Duk abin da ka ga bawa yayi, yayi ne wa kansa. Duk abin da muke yi, kowa na yi ne wa kansa. Duk abin da muke, kowa wa kansa. Allah ya ce wa man jahada, wadda ya yi jihadi, ya yi ƙoƙari ganin addinin Allah ya ci gaba, Allah ya ce fa inna ma yujahidu li nafsihi. Allah ya ce iyaka yana wannan jihadin ne makansa. Inna Allah laganiyun anil alamin. Allah mawadaci ne ga barin duk abin da talikai nasu yi. Duk duniya in kowa ya tsaya, Allah ce babu abin da shi nashi zai tsaya. Inna Allah laganiyun anil alamin. Ba wadda Allah ke bukatarsa, ko mala'ika Jibril wa kansa yake yi wa. Ba wadda wai shi hidimarsa wa Allah yake yi wa, a'a, yana yi ne ana ƙara mishi daraja, yana yi ne ana ƙara mishi daraja. In ya tsaya to shi kenan komai sai ya tsaya. Iblis ai da yana tare da su mala'ika Jibril ɗin ne, da ya bari akwai abin da ya tsaya? Babu, babu. To inda mutanenmu da su kalli addini ta wannan fiskar, da da yawa mun samu tsira duniya da lahira. Ka daina kallon abin da kake yi kamar ma wani za ka yi wa. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin hadisul qudusi, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, idan da na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin ku, Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai daɗe ni da komai ba. Ka kalli wannan bayani, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, tun daga kan Annabi Adam har zuwa jariri na ƙarshe, wadda shi daga haihuwarsa wata mata ba za ta sake haihuwa ba sai tashin alkiyama, kuma mutane da aljanu a kuma daidaita a zaɓi a wannan tafiyar duka Wa yafi kowa tsoron Allah? A ce kamar manzan Allah. A ce to kowa haka tsoron Allah sai yake. Allah ya ce in duk kun zama masu tsoron Allah, Allah ya ce ni ba zan daɗu da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari kalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A ce kowa rashin arzikinsa kamar Fir'auna ne, kafircinsa kamar Fir'auna ne. A ce ba a taɓa samun mu'mini a bayan ƙasa ba, ma na ƙasa zalika min mulki shai'a. Allah ya ce ba abun da zai ragu a ikona, ba abun da zai ragu a ikona. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su haɗu a wata farfajiya ɗaya. A ɗago tun daga kan Annabi Adam, shine na farko, har zuwa na ƙarshe, mutane da aljanu, a share wani fili a haɗa mu baki ɗaya. Allah ce fasa'aluni, kowa ya roƙe ni bukatarsa, fa a a'taitu kulla insanin mas'alatahu. Allah ce ni kuma in ba ma kowa abin da ya roƙa, ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ce ba zai rage abin da nake da shi ba, ba fa ba zai ƙarar ba, ba zai rage abin da nake da shi ba. Duka Allah ya nuna maka shi bai da bukatar ka, kai kake da bukatarsa. Duk abin da ya sanya ka yi, ya sa ne ka yi don ka taimaki kanka a ɗaga darajarka. Ita aljannan nan da kake ji, idan muka yi aiki, muka yi aiki, to sai a mana tukuici da aljanna. Amma ka buga jiki ka yi aiki ka ci aljanna, wallahi baka yi sa. Sabai suka ce wa Annabi, har kai? Ya ce har ni, sai dai in Allah ya lullube ni da rahamata. Ji da gani da Allah ya maka, a yi balance a duk abin da kake na sallolinka, ba za ka fita ba. A dinga cire abin da kake mora na ni'imomi da ya ni'imtar da su, a dinga farashi masallolinkan da azuminkan, a dinga warewa. Abin da zai biyo ka yana da yawa. To amma kamar yaro ne a tura shi makaranta, in ya ci na ɗaya, baban sai ya mai kyauta. Ai da ya ci na ɗayan, ai wa kansa ya ci wa na ɗayan. Wataƙil lokacin da zai amfani na ɗayan ma uban na kwance a kabari. Jama'a mun fahimta? To duk abin da muke yi muna yi wa kanmu ne. Saboda ka sake jiki ka yi abin da ya dace, ka sake jikinka ka yi abin da ya dace. Lokaci ƙurarre ne, lokaci ƙurarre ne. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suke aikata ayyukan ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce za mu kankare musu munanan ayyukansu, wala najziyannahum ahsana allazi kanu ya'malun. Allah ya ce kuma za mu yi musu sakayya da mafi kyan abin da suka aikata. Kaga su ga abin da suka aikata, to Allah in ya tashi sakayya sai ya ba su abin da yake mafi kyau, mafi alkhairin aikinsu. Shine sai ya saka musu da gidan aljanna, ya saka musu da rahama, ya saka musu da yarda irin tashi. Ranar alkiyama Allah zai tambayi in aljanna bayan sun shiga aljanna, zai ce musu kuna bukatan ƙari? Su ce Allah, a aljannan nan me za mu nema Allah a ƙara mana? Zai ce akwai. Menene? Allah zai ce yarda ta. Shi Allah in ya riga ya yarda da kai to baya sokewa. Amin. Shi yasa kake jin sabon Annabi ake cewa radiyallahu anhum waradu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Eh, Allah ya yarda da mu. Eh, zai ce musu to na mallaka muku, na ba ku yarda ta, ba zan sake fushi da ku ba har abada.
To amma Allah ya ce imani da aiki mai kyau. Wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suke aikata ayyuka na ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce lallai za mu kankare musu laifuffukansu, wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Allah ya ce kuma za mu saka musu da mafi kyan abin da suka aikata. Allah ya sa muna cikin su. To sai Allah ya ce:
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Allah ya ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin iyayensa, ya kyautata musu iyakar kyautata. Dama shine mafi girman haƙƙi bayan haƙƙin Allah akan ɗan adam, haƙƙin iyaye, haƙƙin iyaye. Wa wasainal insana biwalidayhi, Allah ya ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin iyayensa husnan. Allah ya ce ya kai makura wajen kyautata ma iyayensa. Ka ƙure maneji wajen kyautata wa mahaifinka da mahaifiyarka. Malam Shankiti ya ce duk inda Allah ya zo magana a Ƙur'ani, in zai ce ku yi tauhidi kar ku yi shirka, to magana ta biyu da take biyo baya sai ce kuma ku kyautata ma iyaye. In aka ce kar ku yi shirka, sai a ce kar ku saba ma iyaye. In an ce ku yi tauhidi, sai a ce ku bi iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a.
ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa idh akadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah.
بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya zartas da hukunci kar a bauta ma kowa sai shi. Magana ta biyu sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce mahaifanku ku kyautata musu. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kar ku sake ku yi tarayya wa Allah da komai da kowa. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, mahaifanku Allah ya ce ku kyautata musu. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Allah ya ce ka ce ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku, Allah tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya da shi da komai. Nan ma sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu. Duk inda ka ji Allah ya ce ku kadaita ni da bauta ni kadai, kar ku mun tarayya, to maganar da zai biyo baya sai ya ce kuma a kula da iyaye iyakar kula. Wa idh akadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Allah ya ce mun riki alƙawarin banu Isra'ila, mun yi yarjejeniya da su, Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Abu na biyu Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyayenku iyakar kyautata. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce masahabbansa, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. Malam kuna damun mu da surutu. Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ya ce shin bana ba ku labarin waɗansu manya-manyan laifuffuka ba? Kaba'iran ma akwai yayunsu. Yace to in ba ku labarin akbarul kaba'ir, mafi girman kaba'irori. Qulna bala ya rasulullah. Suka ce ka ba mu ya manzon Allah. Na farko sai ce al-ishraku billah. Na farko shirka da Allah. Ba laifi da za ka yi a bayan ƙasa kamar shirka ba. Na biyu sai ya ce Wa uququl walidain, da kuma saba wa iyaye. Kun ji na biyu? Yace ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, bana ba ku labarin mafiya girman kaba'irori ba, manya-manyan sabon Allah na ƙarshe? Suka ce ka gaya mana manzon Allah. Na farko ya ce al-ishraku billah, shirka da Allah. Na biyu ya ce wa uququl walidain, da saba wa uwa da uba. Wa kana muttaki'an fajalasa, yana kishingide ne saboda girman maganar, sai ya tashi ya zauna. Allah ya ce ku saurara, wa kaulu zur, da shaci faɗi, wa kaulu zur, da ƙarya, wa kaulu zur, da gulma, wa kaulu zur, jita-jita. Fama zala yukarriruha, suka ce bai gushe ba annabi na maimaita waɗannan ababa hatta qulna laitahu sakata, sai da muka ce da manzon Allah ya shiru haka, don sun ga yadda abun ya kama jikinsa. Idan ka ji magana akan kaɗaita Allah da bauta, abin da ke biyo bayansa shine kyautata mai iyaye. Kyautata mai iyaye. Kai iya abin da za ka yi, kai iya abin da za ka yi wajen kyautata wa mahaifanka. Su duk abin da ya kamata su yi sun yi. Su duk abin da ya kamata su yi sun yi. A suratul Ahqaf Allah yake cewa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin mahaifansa. Allah ce mun yi mishi wasiya ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. Yace saboda mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin kunci da damuwa, wa wada'athu kurha, ta zo ta haife shi a cikin kunci da matsatsi. Hamalatu ummuhu kurhan, ba daɗi. Wannan mahaifiyarka da kake ganin ta, ka shiga ka fita, ka shiga ka fitan nan, ɗaukan ka kawai ta yi yawo da kai, banda goyo da riƙe ka a cikin cikinta wata 9 ta yi tana yawo da kai. Ka je ka buga lissafi, ko jirgin sama ka saya mata, ka ce mata hajiya duk inda kike so a kai ki a duniya, har ta gama hawa jirgin, inda za a haɗa awowin da ta yi a jirgin ka tana yawo, zai yi wahala ya kai wata 9 in an haɗa su waje ɗaya. Ita wata taran yawo take da kai. Amin. Wata 9 yawo take yi da kai a cikinta. Hamalatu ummuhu kurhan. Allah ce kuma abin ba daɗi. In kana so ka gwada, ko wata roba ko ƙwarya ka ɗauka ka ɗan ɗaura ka gwada bacci da shi. Eh, ka gwada, eh, ka sa a cikinka ka ɗaure shi, ka gwada kwana ɗaya da shi. Ita cikin har yana wata taran nan kawai baccin tana yi. Ta inda take so ta kwantan ba zai kwantu ba. Ba zai kwantu ba. Wa wada'atu kurha. Allah ya ce kuma a haka ta zo ta haife shi a cikin wahala. A haifa ma jariri ka karɓe shi ka gan shi, a ce maka haihuwansa a kai, kai kasan an sha wuya. Kai kasan an sha wuya. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Allah ya ce kuma daga ɗaukan cikin zuwa shayarwa har a yaye shi Wata 30 ta yi tana jigila da shi. Lokacin da uwa take shayar da ɗanta, ko a mota ka ganta, ɗan ba a kan sit yake ba, akan cinyanta yake. Ko dai yana bayanta, ko yana hannunta, ko yana kan cinyanta. Bayan waɗannan watanni 9, wai kuma a ce mahaifiyarka ka saya mata mota a dinga kai ta inda za ta je, wai kana jin zafi. Haka ne? Haka ne. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, daga ɗaukan ciki zuwa yaye, Allah ya ce watanni 30 ta yi tana jele da kai. Wannan fa na ɗaukan ka ne. Tukunna a zo a shiga maganar maka wanka, yi maka wanki, kwantar da kai, kwanciyan asibiti da duk waɗannan. Kuma a ce matar nan bata cancanci madara da bombitanka ba.
Allahu Akbar.
Katon banza kana yawo wai baka samu aiki ba. Haka ne. Kaga mutum shekaransa 30 bai fara taimakon iyayensa ba, wai bai samu aiki ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. To kai yaushe uwarka za ta more ka? Kai yaushe mahaifinka zai more ka? Idan baka samu aiki ba, baka da lafiya ne? Ba za ka je ka nemi abin da za ka yi ka ɗaura wa mahaifiyarka zani ba? A suratul Luqman Allah ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin.
بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin iyayensa, uwa da uba. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Allah ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin rauni kan rauni. Kaga can kurhan wa wada'atu kurha, nan wahanan ala wahanin. Daga lokacin da ta samu cikin, abinda ta fi sha'awa na abinci sai zan kuma yanzu ba ta sha'awarsa. Abinda ba ta sha'awa na abinci sai ya zama abin sha'awanta. Akwai wacce in ta samu juna biyu, har irin zarnin bayan gidan nan takan sunsuna shi. Wata ta ci ƙasa da shekarunta da hankalinta, saboda shi ne zaman lafiyanta, kuma kai ne sanadiyya. Wai an yi saɓani tsakanin matarsa da mamarsa, ya zo yana bayani wai fa mama ne ba ta da gaskiya. Wai mama ne ba ta da gaskiya. Eh, komai nata wahanan ala wahani sai canza. Komai nata sai canza. Ba za ta zauna lafiya ba sai ta haifi ɗanta. Tana haihuwan ɗan, Allah ya sa mata wani irin sonsa na wuce lissafi. Wani ne ya aurar da yarsa, suka yi saɓani da mijin, har aka samu sa'insa tsakanin mijin da iyayen. Ƙarshe dai aure ya ƙare. Jariri ne, bata wuce kwana 40 da haihuwarsa ba, tana dawowa gidan uban ya ce mayar mishi da ɗansa. Ta mayar mishi da ɗansa. Uwa ta ɗauki jaririnta. To da yawa iyaye ma suna punishing 'ya'yansu mata akan 'ya'yansu. Duk yadda ka ji kana son ta, an walakanta ta, kana jin zafin nan, yanzu haka take son wannan yaro. Kai ina an mata ba daidai ba ne, ka ce ta dawo gida. To ya ita kuma za ta bar wannan jariri? Yaya za ta iya dawowa gidan kan ta yi bacci? Ta kula da ɗanta. Duk abin da za ta yi na hidima akan ɗanta bai dame ta ba. Shi.
Yasa yana daga cikin mafi girman asara a rayuwa shine wanda ya walakanta iyayensa. Annabi ya ce kuma Allah na hukunta wadda ya saba ma iyaye tun a duniya kafin a je lahira. Shi yana daga cikin laifuffukan da Allah baya bari sai an je lahira. Baya bari sai an je lahira. Saboda ka dole ka zama alkhairi ma iyayenka. Dole ka zama farin ciki ma iyayenka. Idan ta nan baka da shi, to ta nan kana da shi. Abdullahi dan Umar ya yi kicibis da wani mutumin Yemen, ya ɗauko mahaifiyarsa a bayansa, ya taho da ita ɗakin Ka'aba, za ta yi umra ko aikin hajji. Sai ya haɗu da shi yana ɗawafi da mahaifiyar a bayansa. Abdullahi dan Umar ya tsare shi, ya ce, yaya ɗawafi kana goye da mata a bayan ka? Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce ya ci gaba, ci gaba, ci gaba. Sai ya ce to amma bari na yi tambaya, yanzu wannan ɗauko ta da na yi, tafiyan da na yi, ɗawafi da na yi da ita, zai iya sauke mun hakkinta a kaina? Abdullahi dan Umar ya ce ko nishin aihuwa ɗaya wannan goyon ba zai sauke maka. Nishi ɗaya.
Allahu Akbar.
Nishi ɗaya. Saboda haka wani zaka je ka samu gidansa da 'ya'yansa, komi komi da safe abin da za a yi breakfast komi, mahaifiyarsa tana can ana dama mata kunu ana bata. Ita uwa in tana da shayi ba za ta baka kunu ba. Ita in tana da abincin da ya fi ba za ta ɗauki na ƙasan ta baka. Saboda ga sunan a cikin al'umma. Je ka samu mutum ‘ya'yansa ma suna da motan da ake kai su makaranta. Za ka samu ubansa in zai yi tafiya sai dai je tasha ya shiga mota. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. To haka ne. Haka ne. Uwa ta wuce wannan lissafi, uba ya wuce wannan lissafi. Duk abin da za su yi sun yi. Duk abin da za su yi sun yi. Duk abin da za su yi sun yi. Wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi, hal baqiya alayya, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Ya ce wa annabi, mahaifana sun mutu, shin akwai wani abu da ya rage na hakkin biyayya wa iyayena a kaina bayan sun mutu? Kasan mutanen mu ai haka suke faɗa, wai sun gama da iyaye lafiya. A akwai ta a jike, akwai ta a ƙasa, ba a gama ba tukun. Hakkin iyaye zai tashi a kanka ne ran da kai maka mutu. Ai tambayar da ya ma annabi kenan, hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Shin akwai wani hakkin iyaye na kyautatawa a kaina da zan kyautata musu da shi bayan sun mutu? Faƙala na'am, annabi ya ce akwai. Na farko, as-salatu alaihim, yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Wannan hakkin su ne a kanka, hakkin su ne a kanka. Kuma da yawan mutanenmu suna shiga matsala, wani tarnaki in ka shiga, inda za ka yi nazari ka ɗan tsaya ka lura, za ka ga kwana biyu baka musu addu'a ba. In ka gyara kuma da ka fita. Idan ka ga wani hau hau, mun fahimta? To ka yi tsam, in sha Allahu za ka lura ka kwana biyu baka ma iyayenka, musamman wadda suka rasu ba, addu'a. To hakkinsu ne, hakkinsu ne ka yi musu addu'an neman rahama, wal istighfaru lahuma, da kuma nema musu gafara. Wa infadhu ahadihima min ba'dihima, da kuma zartas da wasiyarsu bayan mutuwarsu. Kar mahaifinka ko mahaifiyarka su bar maka wasiya Bayan ransu ka yi watsi da wasiya. Saboda haka idan akwai wata majalisa wadda bata dace ba da kake zama, mahaifinka ko mahaifiyarka suka ce ba su so, to kar bayan ya mutu ka ci gaba da zama a wuri. Jama'a mun fahimta? Idan ya nuna maka wani ya ce ka kula da wani, to kar bayan ya mutu ka yi watsi da wani. Wa infadu ahadihima min ba'dihima, da cika wasiyarsu, wannan fa hakkinsu ne akan ka bayan sun mutu. Ka ci gaba da zartas da wasiyar da suka maka. Wasilatul rahim allati la tusal illa bihima, da kuma sadar da zumuncinsu. Duk inda ka san zumuncin mahaifi ne ko mahaifiya, to suna tsayawa, ma'ana suna rasuwa, to kai za ka ɗora. Wani gida ne ka tashi ka samu mahaifiyarka tana da alaƙa da gidan, to ka dinga zuwa kana duba su, yayunta, ƙannanta, danginta, mahaifinka ɓangarensa, ka kula mishi da su. Kar bayan mutuwarsa ka yi mishi watsi da 'yan uwansa. Kar bayan mutuwar mahaifiyarka ka yi watsi da 'yan uwanta. Wannan fa yana daga cikin hakkinsu a kanka na musu biyayya. Kaga wanda ya ce an gama lafiya, ai da sauran aiki. Wa ikramu sadiqihima, da kuma girmama abokansu ko kuma ƙawayensu. Hakkin mamanka ne ka kula mata da ƙawayenta. Hakkin mahaifinka ne ka kula mishi da abokinsa. Wataƙila ka taso ka same shi da shi da wane aminai ne, abokai ne, to kar mahaifin ya mutu ka yi watsi da abokinsa. Ka samu wacce aminiya ce na mahaifiyarka, komai tare suke yi, to kar tare suka yi watsi da wannan baiwar Allah. Ko a ina kake, ran da ka shigo gari, kafin ka fita ka je ka leƙa ta, kafin ka fita ka je ka leƙa wannan abokin mahaifinka. Wata rana Abdullahi dan Umar suna tafiya, sai suka yi kicibis da wani balarabin ƙauye. Taɗi ya tada taɗi, sai Abdullahi dan Umar sai ya gano ashe wannan faɗan abokin Umar ne. Sai ya ɗauki ɗaya daga cikin abun hawansa ya bashi, ya ce ka hau. Ya cire rawaninsa ya bashi, ya ce mishi gashi ka rufe kanka saboda rana. Ya ɗauki kaza ya bashi, ya ɗauki kaza ya bashi. Sahabbai da suke tare da shi suka ce yayi yawa. Abdullahi dan Umar ya ce musu a'a, ai yana daga cikin mafi ƙimar kyautata ma iyaye shine kulawa da abokan iyayenka. Ya ce wannan kuma ɗan abokin babana ne. Yanzu ba fa abokin baban ya gamu da shi ba, ɗan abokin baban. Kaga masu aiki da sunna kenan.
Allahu Akbar.
Eh, ba abokin baban ya gamu da shi ba, taɗi ne ya tada taɗi, sai ya gane cewa wane ɗan abokin Umar ne, shine ya mai wannan goma ta arzikin. Har abokan tafiya suka ga yayi yawa, ya ce a'a, ai yana daga cikin kyautatawa iyaka wa mahaifinka shine girmama mishi abokansa. To in na girmama wannan ɗan abokin babana ne, ai abokin baban nawa zai ji daɗi.
Allahu
Kaga in a ce da abokin baban ya haɗu, ai sai abin da aka gani kawai. To ikramu sadiqihima, girmama kyautatawa abokansu. Wannan amsar Annabi ya bayar ne akan bayan sun mutu, waɗannan duka suna kanka, ka kula da su game da al'amarin iyayenka. To da yawa ba su ɗauki iyaye a komai ba, ba su ɗauki iyayensu a komai ba. Eh, ba su ɗauki iyayensu a komai ba, ba su ɗauki iyayensu a komai. Da yawa su suna ganin kyautata ma iyaye shine a tura mata abinci, a saya mata zani. A'a, ita uwa fa ta ganka ma a ɗakinta a zaune, farin ciki yake sa, daɗi take ji. Duk girmanka. Eh, duk girmanka, ta ganka a kusa da ita tana jin daɗi da farin ciki. To wani sai ya tafi Abuja yi wata 6 bai zo ya ganta ba. An mishi magana ta yana tura musu kayan abinci. Ita ta ganka ya fi mata duk wannan kayan abinci.
Ran da ka samu zuwa inda take ka kula da ita da kanka. To haka ake ma iyaye. To sai a gama lafiya. Yauwa, in kuma baka bi iyaye ba, Allah zai haɗa ka da ƙattin banzan da zaka bi su. Haka haka yake yi. Eh, mutum babansa ya mai faɗa, ya tsume, ya fita. Can an jima sai a sa shi a ƙarƙashin wani mutumin banza, yana zagin sa, "You are very stupid," yana, "Sorry sir." Haka ne, haƙurin da ya ba wa mai gidansa wallahi bai taɓa ba wa ubansa ba. Duk faɗan da babansa zai yi ba zai tare shi ba. Amma ga shi nan a ofis yana zagin sa, "You are very stupid." Yana ce mai, "Sorry sir, I'm sorry sir."
Gaskiya ne.
Wai haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi wani zaginsa da ogansa ya yi, ubansa ma bai zage shi haka ba. In mahaifiyarsa ne koma, ita ma ba ta yi bincike ba, kawai sai ta dinga faɗa. Shikenan sai a haɗa shi da wani ɗan iska a gefe. Haka ne. To in dai baka bi iyaye ba, ka lura, in kuma ka bi iyaye, ba mai taka ka. Ba mai taka ka. Eh, ba mai taka ka. Ba wadda za a ba shi dama a kanka in ka bi iyayenka. In ka ƙi bin iyayenka, ‘yan iska suna nan suna jiranka. Haka ne. Ba shi ne Allah ya ce, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana."
ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
To.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Allah ce to idan kuma girma ya cin musu, kana tare da su duka biyu ko kuma ɗaya daga cikin su. Ka san ko mahaifinka ne, ana cewa yayi ritaya, wayonsa ya ƙare. Yanzu ko ce mishi kai kana zuwa, ba inda zai je sai ya jira ka. Eh, to Allah ya ce a nan kuma kulan ya fi tsanani. Eh, da shi ne zai fafare ka, ya biya kuɗin makaranta, ya ɗauki mataki. To yanzu kuma Allah Allah yake ka zo don ka sallame shi. Haka ne ko ba haka? Alhaji Aliyu, haka ne. In aka ce mutum ya yi ritaya, wayonsa ya kare, ku taimake shi kawai. Bare ritaya a Najeriya. Daga inda ya saura shekara 1 watanni ya yi ritayan, haka kawai da mutum ya fara rudewa.
Allahu Akbar. Sa mu gama lafiya.
Mun gane? Allah ya ce to ku kula da su iyakar kulawa. Kar ka bari wani abu ya cutar maka da iyayenka. Duk wani jin kai, Allah ce ka saukar da shi akan iyayenka. Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi, inda za su nemi su tursasa ka kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akai, fala tuti'huma, Allah ce to kar ka bi su. Nan kuma jan layi ne. Shirka da Allah wannan kuma jan layi ne, ba a ƙetarewa. In ya zo ya ce sai kayi, ka ce mishi ba a wuce wajen. In ta ce sai kayi, ka ce mata a'a, ba a wuce wannan wajen. Yanzu kuma an shiga hakkin Allah ne. To hakkin Allah kuma ai na gaba da hakkin baba. Hakkin Allah kuma ai na gaba da hakkin hajiya. Allah ya ce ilayya marji'ukum, makomarku gare ni take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ce kuma zan ba ku labari kan duk abin da kuke aikatawa. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu, sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.
Malam, kaman ka shiga system ɗin. Wallahi haka ne.
Ai muna tare da su.
Wallahi haka ne.